Ɗazu-ɗazun nan kenan daga jihar Gombe, lokacin da jam'iyyar People's Democratic Party, PDP, take sanar da cewa ta tsanar da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ɗan takaranta na gwamnan jihar Gombe.
Right from the zonal office, whom his votes were all here.
May the Almighty bless our state. May the Almighty bless the Federal Republic of Nigeria. Power! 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 Muna roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki a wannan dama a taƙaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma ward gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan juna. Allah ya ba mu ikon kiyaye amanar juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah ta'ala kada ya bar mu da wayan mu. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jam'iyya, cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacin da aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin da aka samar da School of Nursing, a zamanin ta aka samar da University na Kumo, a zamanin ta aka samar da Polytechnic a Bajoga, a zamanin ta aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da air ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan fatanmu shine a samar da shugabancin da babu bambanci ko na ko Bajoga ko Kwami ko Dukku ko Akko ko banci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kamata. Burinmu shine al'ummar mu gudu tare mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu cimma buri. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burin mu mutane su samu, Allah ya samu, Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah ya samu wanda ya lafiya. Power! To, wassalamu alaikum.
Kafin yau ɗin da 'yan takarar jam'iyyar PDP na gwamnan a jihar Gombe sun yi taron manema labarai, inda suka yi watsi da yunkurin da suka ce ana yi ta ƙarƙashin ƙasa domin shigo da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantamin jam'iyyar ta PDP kuma a bashi takara. Suka ce samsam haka ba za ta saɓu ba, kamar yadda suka bayyana a taron manema labarai.
That contested under this platform. We met in line with the consensus agreement or the method we are going to adopt to get one of us as a candidate. We met with our party leaders and they gave us the opportunity to meet and decide by ourselves if we can select one person. We met and in that spirit we decided not to pick from us but to take it back to leadership, which we did. And out of the respect that we have for the leadership, we believe they are going to do the right thing. And we continue doing all what we could within our reach to make sure that we had a successful conduct of all the other elections, the State House of Assembly, House of Reps, and Senate. And today I'm happy to tell you that within this country, there is no any other state that had it so smooth and straightforward like we did, which is a very good effort of our leaders in the party and even our Leader, the Senator Ibrahim Hassan Dankwambo. So today we wake up with a lot of rumors coming from left, right, and center that someone is coming to pick a ticket, which we said, well, it's not a, it's a good development for anyone to join this party. So for us, we are welcoming. If the rumors turn to be the truth, then we are.
To amma dai duk wannan dogon turanci, a ƙarshe dai Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantamin ya yi wa 'yan takarar huɗu yankan baya, ya shiga jam'iyyar ta PDP kuma an tsaye da shi ɗan takarar gwamna. Gashi nan sai "Oyoyo malam, oyoyo malam", abinda ake ta faɗa kenan a hall ɗin a lokacin da ake sanar da shi a hukumance ɗan takarar gwamna na jihar Gombe.
Therefore call on Santos to move.
To amma dai kun san siyasa da tone-tone, tuni aka fara tono wasu tsofaffin karatukan Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ɗin, wasu huɗubobi, har ma aka garin tone-tone aka tono wani alƙanutu da ya yi a lokacin wa jam'iyyar PDP, inda ke kiranta da jam'iyyar PDP aljam'iyyar alkafira.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة. اللهم من كان فيهم خير نسألك هدايتهم، ومن كان غير
To yau kuma ga Farfesa tsundum a cikin jam'iyyar PDP zai mata takara. Muna fata alkhairi wa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, muna fatan kuma yi masa nasara. Muna masa fatan ya samu nasarar cin wannan zaɓe, sannan kuma ya yi nasara wajen gudanar da mulkinsa. Menene za ku ce akan wannan turka-turka ta siyasar jihar Gombe?
All the electoral paraphernalias and the laid down processes of election right from the zonal office, whom his votes are all here for adoption.